Kai nake jira. Masu kallon mu ta Salinga TV, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, kamar yadda muka sanar tun jiya a shafinmu cewa yau in Allah ya so ya yarda za mu tattauna, kuma za mu yi shiri ne na kai tsaye a page ɗinmu na Salinga TV. To, mun so mu zauna da baƙon namu wanda ya yi tattaki tun daga wata jiha a gabas maso gabas na arewacin Najeriya ya shigo Kaduna. Yanzu haka suna tare da Adamu Jaja, inda za su kamo hanya zuwa Kaduna. Za su halarci wani taro da za a yi na ƙaddamar da ainihin, zan iya cewa wani abu ne da ya shafi Sidra a nan kusa da Murtala Square, Kaduna. To, idan suka gama wancan ƙaddamarwan, to za su shigo ainihin studio. To, ina ganin ƙila zuwa la'asar za mu iya shigowa da su studio mu tattauna. To, amma yanzu muna tare da baƙi wanda za mu iya cewa 'yan gida ne kuma members ɗinmu ne na Salinga TV Pi Community, wanda za mu gayyace su zuwa studio yanzu. Bari injiniya ɗinmu ya gayyato su, in ya so sai mu fara tattaunawa, su ji maudu'in da za mu tattauna. Ban sani ba, muna tare da Dr. Mira. Dr. Mira, muna tare da ke, ki yi ma al'umma sallama. Haka ambassador ko? Ambassador Umar Abba. Idan muna tare da kai, kai ma ya kamata ka shigo ka yi sallama, so da sai mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ina gaishe da ku, barkanmu da safiya, ina kwananmu, ina gajiyarmu, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
To, alhamdulillah. Ambassador, muna tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da asuba.
To, barkanmu dai, ambassador. Ana lafiya?
Alhamdulillah. Da fatan kowa na cikin
To, alhamdulillah. Kamar yadda kowannen ku ya ga abubuwan da muke so mu tattauna dangane da abin da ya shafi Pi Network. Topic ɗin namu, maudu'in namu shine ya ake ganin yiwuwar cewa Pi Network nan gaba shine zai zama kuɗi na bai ɗaya wanda duka duniya za a riƙa amfani da shi. Kasancewa ana ƙoƙari a kawar da yin amfani da kuɗin takarda a koma virtual money. Yaya kuke ganin yiwuwar haka? Bari mu fara da shi, ko kuma kada a ce mun yi son kai, bari mu fara da Dr. Mira. Dr. Mira, ya kike ganin yiwuwar haka nan gaba?
Eh to, abu ne tabbatacciya wanda muna kyautata zaton insha Allahu Rabbi kuɗin takarda za ta shuɗe. Sakamakon ni karan kaina, in za a yi magana ta kaina, kuɗin takarda bata cika zama a hannuna ba. Ko kasuwa zan shiga, iyaka na yi transaction. Kuɗi dai a ganta a hannuna gaskiya yanzu abu ne mai matuƙar wahala. To, ganin hakan yasa ni ma nake da yaƙini da tabbacin cewa in Allah ya yarda kuɗin takarda ta fara shuɗewa kenan. A kashi 100 yanzu mutanen da nake mu'amala da su, kuɗin takarda dai basu cika riƙe ta ba, sun fi gwammace wa transaction kawai ta waya. To, da haka nake da tabbacin cewa in Allah ya yarda kuɗin takarda tana nan tafe, ta ma fara shuɗewan, kawai dai bata dai gama ba ne.
To, amma kina ganin Pi ɗin nan shine zai maye kuɗin takarda?
Tabbas, babu shakka Pi yana da mugun tasiri.
Okay, to kafin ki ba mu amsan dalilanki, bari mu koma gurin ambassador. Ambassador, kana tare da mu?
Na'am, Mr. President, ina tare da ku.
Yawa, to kamar yadda ka ji na yi ma Dr. Mira tambaya dangane da yiwuwar Pi, kamar yadda ake hasashe shine nan gaba zai zama ainihin kuɗin da duniya za ta riƙa amfani da shi wurin cinikayya da dai sauran abubuwa. Ya kake ganin yiwuwan haka?
Masha Allah.
Amma na'am.
Abu ne da ko da ya tashi fitowa ba wai kai tsaye ya fito ba, abu ne wanda an daɗe A background ana ta shirye-shiryen yanda za a yi a ga ya zamanto currency ko kuma coins mafi fice a cikin sauran 'yan uwan shi, saboda ba wai coins ɗaya muke da ba, muna da kwasa-kwasai kala-kala, amma shi Pi ɗin bai tashi fitowa ba sai da ya shirya. Dalili na faɗa haka shine cewa abu ne na musamman, ba wai cikin ɗaki aka shiga ba kawai aka ce an fito da sunan wani abu wai shi Pi. Abu ne wanda an daɗe ana bincike a kai, kuma makaranta aka je musamman, jami'a mai ƙarfi, ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'i da ke America, University of California, aka nutsu aka fara wannan aikin na yadda za a yi a ga an fitar da wannan abu ya zo ya zama abin da yake yau, wanda ka duba blueprint ɗinsu ko kuma master plan ɗin abin a white paper ɗinsu, za ka ga sun nuna cewa daki-daki ga inda aka fito, ga inda aka dosa. Saboda abin da suka nuna mana na cewa mu ƙara azama wajen bincike da ganin cewa abin da suka fitar ba na wasa ba ne. Shi yasa suka ba mu wannan white paper ɗin, komai a rubuce in details, yadda za mu nutsu mu gani kuma mu shaida, sannan mu kafa shaida. Duk da dai sun nuna cewa labari yana iya canjawa along the way, one or two things za su iya juyawa ko su canja saboda yanayi, amma ga blueprint ɗinsu. So saboda haka ni ina ganin Pi a matsayin abun wanda zai zo ya taking over nan ba da daɗewa ba, saboda ba su zo da wasa ba. Duba da sauran counterpart na other coins da muke da su, zaka ga shi wannan na musamman ne, kuma duk abin da saura suke da shi yana da shi, har ma ya wuce abin da su saura ba su da shi. To kaga ya yi fice kuma ya nuna ba da wasa ya zo ba.
Okay. To bari mu koma gurin Dr. Mira, ke kuma bari mu ji naki dalilan, mun ji na ainihin Ambassador Umar. Ke kuma menene yasa kike da tabbacin cewa haka ɗin zai iya yiwuwa nan gaba?
Tabbacin da nake da shi, Pi currency, dan ni na riga na sa masa kuɗi, Pi currency kuɗi ce, ko ba haka ba? Sun fito da tsarin siye da sayarwa a cikin app ɗinsu, ta yanda ko me kake so ka siye, za ka yi amfani da wayarka wajen tura musu da Pi ka siya kayan da za ka siya. Duk abin da kake so ka saida, za ka saida bayan ka yi wannan da su, za ka saida kuma a tura maka da Pi a madadin kuɗin siye da siyarwa. To ka ga wannan shi kaɗai ya isa hujja na cewa tabbas kuɗi na takarda za ta shuɗe, sakamakon wannan project ɗin babban project ne wanda kowa da kowa ya shaida, hatta ma gwamnatin mu sun shaida haka.
Ta aka yi gwamnatin mu suka shaida haka?
A'a, to dalilin da yasa na ce gwamnatin mu sun shaida hakan, suna magana akan cryptocurrency. Ni da an ce cryptocurrency, abin da ke fara faɗowa kaina ita ce Pi, sabida ginin da aka yi mata da tsarin da take da shi. Duk wani currency, wannan crypto da ake na coins da sauransu, ba wanda ya kai Pi inganci da tabbaci da tsare-tsare na ci gaban al'umma baki ɗaya. To hakan yasa ka ji na ce gwamnati. Da an zo da maganar cryptocurrency, abin da ke fara faɗo min shine Pi, Bitcoin, Ethereum, don da su ne the most popular a yanzu. Allah ya sa mu dace. Thank you.
Okay, to ambassador, kafin dawo kanka, akwai wani Baffa Cement yana following ɗinmu ne a Facebook, ya ce a'a, ban ga alama ba. To ka ɗan rubuto mana dalilanka sai mu karanta ma al'umma, tunda guri ne da muke so mu ilmantar da juna, mu fa'idantar da ainihin juna. Akwai Zaharaddini, kai ma mun ga kana tare da wato Zaharaddini Bashiru Gusau, sai kuma Hassan Yakubu da Abubakar Idris ko to workshop ne, okay, WhatsApp, okay, to sai Hamman Jude da Minti Sha'ibu, ina ganin wannan member ɗinmu ne na Salinga TV Pi Community. Sai akwai Nuhu Kaduna da kuma Umar Ya'u Kubau, duka wayannan suna tare da ni, suna tare da mu. Shi ma Umar ya ce lallai kamar ya amince da haka. To amma kana iya rubuto mana dalilin da yasa ka amince da haka sai mu karanta. Ambassador, idan muka koma Maganan mu na ainihin Pi da irin bayanan da kuka kawo na ganin cewa in nan gaba zai iya yiwuwa haka. Yanda aka ɗauki shekara kusan ɗaya har guda 6 ana mining, sai yanzu ta za mu iya cewa abubuwa suka fara bayyana, har waɗansu ma tun ma kafin a je ko ina sun fara cin gajiyan Pi. Bari mu dawo Afirka, Afirka ma sai mu tsaya a Najeriya. Najeriyan kuma bari mu ɗan raɓo arewacin Najeriya, kada a ce mun yi son kai. Ganin cewa duniya ta tabbata cewa a Afirka babu inda aka yi mining Pi irin Najeriya, Najeriyan kuma a arewa. Yaya kake ganin shi shin ya kake ganin alfanun Pi ga mu al'umman arewacin Najeriya har in aka kai wancan lokaci ɗin? Ambassador.
Masha Allah. Ai ranka ya daɗe, duba da yanayin da ake ciki a ƙasar nan tamu a yau, ba arewacin Najeriya ba, Najeriya ma gaba ɗaya, ko kuma in ce Afirka, za ka ga cewa mun samu koma baya da yawa saboda yanayin tsarin da aka bar mu a tafarkin mulki da Turawan yamma suka yi, suka gama, suka ba ma magabatanmu. Sai system ɗin da ya kamata a ce mun riƙe, an ci gaba da kamanta gaskiya da adalci, sai labari ya zo ya canza saboda son kai da sauran selfish interest. Sai ya zamanto kuɗi na takarda, fiat currency, yana hannun tsirarun jama'a, wanda in mutum ya riƙe ma kuɗi ya gama da kai, sai dai wani ya ce Allah ya isa. Amma duba da sababbin na'urori da suke ta tabbata, abubuwa suna samun sauƙi. Da za ka ga mutum bai isa ya zo ya faɗa haƙƙin shi da aka tauye mai ba cikin sauƙi, lumana, mutane su ji da yawa. Amma yanzu akwai technology, akwai computers, mutane suna isar da saƙo. Kamar ni yanzu da kai, ina wata ƙasa, kana wata ƙasa, muna magana lafiya lau, jama'a na ƙaruwa da bayananmu. To shine nake so in nuna ma mutane cewa shin in dai ana iya samun sauƙi ta fannin al'amuranmu na yau da kullum, me zai hana abun da yake a rubuce ko kuma abun da aka daɗe ana aiki a kan shi ya tabbata, tunda abu ne that has to do with general acceptance? In mutane suka ce mu mun gani, mun yadda wannan ya zama currency ɗinmu, da shi za mu yi exchange. Ai da ba da kuɗin takarda ake aiki ba. Da su cowries ne da su sauran abubuwan da ba za a rasa ba da ma'adanan ƙasa. Amma yanzu labari ya zo ya canja, an samu ci gaba. To kuɗin takardan ma yana so ya zama liability, shi yasa ake so a kawo mana digital currency. Ɗaya daga cikin abin da yasa gwamnatin Najeriya ta kawo e-naira kenan. Amma ba a yi sustaining ba saboda yau da gobe na harkar mulkin ƙasa. Amma mai shi wannan digital currency ɗin, za ka ga ai decentralized system ne wanda shi yana kan blockchain ne mai zaman kanshi, ba wani maluki ba ne yake controlling shi kaɗai. Na'ura ce za a yi setting ɗinta shekara aru aru ta sarrafa abin da aka riga aka gina ta a kai. So wani bai isa ya zo ya canza ba kai tsaye ba tare da an yi abin da mutane da dama, majority, suka yarda da a yi ba. So majority sun yarda da a amfani da wannan currency ɗin namu na Pi a yi transaction, of which gashi nan mun fara gani har an fara transaction. Sai dai mu fatan mu muna so ya tabbata a GCV ne, global consensus value, insha Allah. So Pi is here to stay, kuma Pi kuɗi ne a tunanina, dan maganan da nake da kai yanzu haka akwai masu zuwa masu siya Pi ɗin. Shi yake nuna ma alamun abu ne mai daraja. Kuma ɗaukar lokaci da aka yi ba a gama abin da ake so a yi ba, shi yake nuna cewa ba ƙaramin project ba ne, abu ne wanda ake so duniya gaba ɗaya ta ɗauko.
Gaskiya ne. To sai dai tun farko na so in tambaye ka, sai na ga kaman ba ma kana Najeriya ba ne ko a yanzu haka?
Gaskiya ne, in ka lura da numban da muke chatting da kai da, zaka ga ta ɗan canja saboda yanayin update na waya da sauransu. Ina Najeriya, amma na yi tafiya na shiga nan makwabtan mu, Central Africa, Kamaru.
Okay. Na'am. Dr. Mira.
Na'am, Ranka shi daɗe.
Dr. Mira. Yawwa, duba da yadda Lokacin da aka ba da dama waɗansu ƙasashe su shiga exchanger, su ɗan cancanzo abubuwansu da makamantansu. Kin ga yanda mutanenmu suka shiga exchanger, yanda kika san wani wutan daji da sauransu, wanda kuma ana mentors suna ta jawo hankali cewa a bi a hankali, a bi a hankali, abun nan ba an yi shi ne don a watsar da shi yanzu ba da makamantansu. Waƴansu kuma da kike gani suna ta tsayar da ainihin Pi ɗinsu. Yaya kike ganin tasirantuwan haka nan gaba a yankinmu na arewa, lokacin da abubuwa za su zo su tabbata? Ƙila ba kya ganin waƴansu mafi yawanci sun riga sun watsar da abubuwan, sun siyar, wanda ba haka ya kamata ba? Muna da wani kan layi, wato Kamal Tanko, muna maka barka da shigowa, Kamal. Na'am, Dr. Mira, muna jin ki kafin mu koma kan Kamal. Kamal, barka da shigowa.
Wato ranka shi daɗe, duk wani abu da ya shigo na ci gaba, yawanci 'yan arewacin Najeriya suna cin nasara wajen yin wannan abun, amma kuma basa da rabo a cin wannan arziƙin yawancin su. Dalili na yin wannan batu, mutanen mu, 'yan uwan mu na 'yan kudu, su in dai za su yi da ilimi, banda a cire ilimi, ba su da ilimi akan, suna da wani irin baiwa. Akwai abunda ake cewa mata, zaka ga abu ya shigo ba su da ilimi akai, amma zaka ga sun natsu gu guda domin nemo ilimi akan wannan particular abun. Kan ka sani mutum ya zama ƙwararre akan harkar nan. To mu 'yan arewacin fi so ta fashe yanzu mu ci daɗin ta yanzu. Bamu damu da me gaba zata haifar mana ba, ba mu damu da wahalar da za mu ci a gaba ba, mun fi damuwa da daɗin da za mu ci a yanzu. To dalilin hakan yasa nake cewa tun yanzu in na shiga exchanger na ga yawanci ana yawaita saka Pi a cikin exchanger, takaici da kuka kawai nake yi. Ba domin komai ba, mu 'yan arewacin Najeriya fannin mu mun fi shan baƙar wahala. Kuma ba komai yasa hakan ba sai rashin ilimin mu da natsuwar mu da rashin juriyar mu. Duk shi yake janyo mana haka.
Muna da gaggawa. Sha yanzu magani.
Yawwa, gaggawa, wato a fashe yanzu ka ci yanzu, ba tare da sun tunanin future ɗinsu ba, ba tare da sun yi tunanin to mu ko ba mu ci ba, ai akwai 'ya'yan mu, akwai iyayen mu, akwai iyalan mu, akwai maƙwabta. Su a'a, sun fi so su dai da suke duniyar su ci shi a yanzu, ba tare da sun lissafa 'ya'yansu in sun taso me za su ci ba. Ka fahimta? To hakan yasa shi kuma Bature idan har zai yi abunsa, yana zurfafa zurfin tunani ne, yayi abu ne domin a amfana a lissafin mu kenan, amma domin kansa yayi shi.
Na fahimta.
Yayi shi ne domin amfanuwan kansa, to sa kai ma ka samu amfanuwa a cikin wannan abun da yayi. Da yawan mu 'yan arewacin Najeriya mun zuba Pi ɗin mu, mun ce musu Pi kuɗi ne, ba asset ba ne da za a ce zai hau zai sauka. Ko a white paper mutanen nan sun fito sun faɗa a rubuce cewa Pi ba kuɗi ba asset ne na siye da siyarwa ko ya ɗaga ko ya hau ba, a'a, permanent value yake da shi, ba zai sauka. Kamar yadda zaka ba da 5 ka ansa kaya, haka zaka ba da Pi ka ansa kaya. The same, misali 0.00 abu shi yake equivalent to ₦5. To abunda ka ba da ₦5 na takarda ka ba da, haka zaka ba da farashin Pi na ₦5 a baka wannan abu. Kaga ai ba zaka siya ₦5 ba, ko ana siyan 5? Ba a taɓa siyan 5, ko ba haka ba? To shi ma Pi ɗin nan kuɗi ne, amma sun ƙi su fahimci hakan. Matsalan da ake samu, bari na kawo misali da wani platform da ake ce mawa Temu. Ko Temu ne, ko Temu ne, yawanci arewacin Najeriya idan ka lura su ne masu kawo ƙorafi Temu scammer ne, Temu kaza ne, Temu kaza ne, which is not. Rashin ilimin mu da natsuwan mu shi yasa ake cutar mu, kuma shi yasa muke asara. Su Temu za su saka tallan
Bari wannan maganar da kika yi, bana so mu wuce wannan gaɓar. Bari in tambayi shi Ambassador Umar, duk da wancan Kamal mun rasa shi. Ambassador Dr. Mira ta yi wata magana yanzu. Mafi yawancin mutane da zarar abu ya fito sai a ce ai scam ne, scam ne. Ina da wata tambayar da zan maka, amma ƙila ka amsa ma wannan, ƙila a cikin amsar da zaka bani Zai iya bayuwa ka ma an samu tambayar da ban maka ba. Me yasa mafi yawancin mutanen mu da zaran abu ya zo suka ce scam ne, scam ne?
Masha Allah. Sadly dai, abin ban haushi da takaici, ƙarancin ilimi da ya mana a wannan kanta shi ne yake ta affecting ɗinmu right from day one. Duk da dai magabatanmu wanda suka gama yadda sa sun iyaka ƙoƙarin su ga cewa an kawo mana wannan ilimin har gida, sai aka sirka abin da ya zama cewa ana ganin zai shafi addini ko al'ada, sai aka yi ture ilimin. To yanzu ga shi ana cin gajiyar ilimin, mu kuma mun ci baya. Muna so mu yi ilimin da kuɗin mu, ya zama abin da ya zama sai ɗan wane da wane. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana corruption kenan, saboda duk sanda yake mutum zai iya kwashe kuɗin al'umma ya ce zai je ya biya ma siblings ɗin shi ko kuma iyalan shi da ƴan uwanshi. So a taƙaice, tambayar da ka mun na cewa shi wannan yawan faɗan scam ne, scam ne, mutum bai da ilimin abu sai ya kushe. Mu kuma an riga an koya mana cewa ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Na zo ma da labari baka yadda ba, maimakon ka je kai bincike a kai sai ka ƙaryata. In ya zo zaman to gaskiya kuma. So rashin ilimin na'urar zamani ta sa mutanenmu suna tsoron kafar sadarwa ta lokacin nan namu, saboda me? Ana yin wannan ɗin, ana cutar mutane online ɗin, ana scamming ɗin mutane ɗin, ba ƙarya, amma ba komai ba ne yake scam. Shi yasa ma abin aka fi danganta shi da na masu ɗaukar risk, risk takers, su suka fi cin gajiyar shi wannan sabon na'urar zamani. Za ka ga mutum ya ɗau risk, ya saka kuɗin da bai kai ya kawo ba, sai overnight sai ya tashi da miliyoyi, a ta mamaki ya aka yi kaza kaza. Sannan sanda za ku zo daga baya ku kuma ku yi ca za ku shiga lokacin, sai a ji daɗin ma in ma mamaye za a yi, in ma yaudara za a yi, in ma scamming ne, sai a yi scamming mutane, sai jama'a su ce kuma su ta
Wato idan na fuskance ka ko na fahimce ka, saboda yawanci da aka sha su, shi yasa suke ganin koma menene ya zo kawai. Wato idan maciji ya sari mutum, ko da tsumma ya gani sai ya ce ai macijin ne. Maimakon a'a, shi wannan rayuwa idan ka faɗi ne to ka tashi da ƙarfinka. Kamar wannan shine muka rasa mu a nan, musamman arewacin Najeriya. Ban san ko haka maganan take.
Masha Allah. Wani ma macizin shi ba shi ya sara ba, dan uwan shi ya sara, amma saboda wannan ƴan uwantakan da dangantakan sai ya kama, sai tsoro ya shige shi kuma instead of a ce shi zai tashi tsaye ya ƙara bincika musu around ina ne yake very safe inda za su yi mu'amalar su ba tare da wani macizin ya sare su ba, sai kawai a sha'afa a ce ai gaba ɗaya wajen nan macizai ne, sai a bar waje ya lalace. Amma da za a yi amfani da wannan ilimin a sadaukar, a shiga ciki, a yi bincike, yadda suke da kai haka muke da kai, ba mai kai. Duk abin da kake ganin wani jan kunne zai yi, ɗan Afirka yana yi ko ɗan Najeriya yana yi. So ba abin tashin hankali ba ne, kuma ba ci baya ba ne in mun yi haƙura, mun ɗauki wannan risk ɗin, mun nemi ilimin kuma mun shiga ciki an dama da mu. So long as ba haramun ba ne ga al'adunmu da addini.
Na. To alhamdulillah, akwai wani Anas Suleiman, kace Pi is not real money, is an asset. Nakan so mutum, tunda muna fili ne na ilmantar da juna, kar ka yi bayani kawai ka zauna ka yi shiru. Guri ne na ba da hujja da sauransu. Idan ka yi magana sai ka ba da hujja, ka ce ga hujjanka na cewa kaza kaza ne. Amma yanzu kawai ka ce Pi is not real money, is an asset, to sai kai mutane bayanin dalili, saboda duk wanda kaga suna magana yanzu sukan kawo dalilansu ne da hujjojinsu. Ya rage kai mai kallo da sauraro ka amince ko kuma kar ka amince. So ba ma son kai quoting kawai ka ce abin nan, ka riƙa ba da bayani saboda al'umma da dama za su ilmanta. Abu Yunus, ina fata na kira ka, ce masha Allah, muna godiya da wannan shiri da ake gabatarwa na wayar da kai da kuma ba da shawarwari akan ci gabanmu. Muna godiya sosai. Mai magana Saddam Kabiru Gombe. Ok, to wancan sunanka na nickname ne. Abubakar Musa shi kawai sallama yi. Sai kuma Salmanu Suleiman, ta ya za a yi Pi ya zama shirme? To, wannan shi tambaya ga wanda suke ganin kamar shirme ɗin ne. Yahuza Ashiru, salam, don Allah Adkoni, I don't understand this. I don't understand, ban gane ba. Sai Bashir A Zarame kace alhamdulillah, ni fa Pi ɗina, ni Pi ɗin nan na gani nan, menene? Ni Pi ɗina nan gani nan, okay, ni Pi ɗina nan gani nan bari, ina wa yara na mining ne da jikokina insha Allah. Na ji daɗin wannan bayanin naka, Bashir A Zarame, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai kuma wannan kace Shamsuddin Ibrahim, kace lokaci na nan zuwa insha Allah Rabbi. Abbas Badamasi kace ya za a yi, kace Pi ya zama shirme. Wannan kenan. Dr. Mira, muna tare da ke? Dr. Mira, kamar ta sauka ko? Dr. Mira, to ambassador, tunda mun rasa Dr. Mira, bari sake dawowa kanka kusa da ƙarshe, dan yanzu muna da minti kusan 26, dama shida na minti 30 ne za mu yi. A ƙarshe, wani kira kake da shi ga... Okay, Dr. Mira ta dawo ne?
Eh, na dawo, ranka shi daɗe sir.
Eh, to a ƙarshe wani kira kike da shi kafin mu koma shi ma gurin ambassador? Wani kira kike da shi ga ainihin mutanenmu na Najeriya, musamman ma yankinmu na arewa, da wannan abu su riƙe shi da muhimmanci, kar a yi sako-sako da shi, tunda akwai wanda bai taɓa riƙe 50,000 ba, amma sanadiyyar Pi sai da ya samu miliyan 3, wani ya samu miliyan 1, wani ya samu kaza, wani a irin siyarwa a black market, abin da ake ganin ba wani abu ba ne, to amma gashi a black market kenan ka sayar ka samu adadin kuɗi kaza. Yaya kake gani? Amma ban sani ba, da Allah dan yi mun haƙuri kaɗan, bari mu, duk da na san kila bai san muna cikin shiri kai tsaye ba ne. Malam Adamu Jaja, muna gabatar da shiri kai tsaye ne. To shikenan, insha Allah rabbi, muna godiya. To madalla. Dr. Mira, muna tare da ke yanzu.
Shawarar da zan ba su shine su yi Pi domin Allah, su yi shi domin inganta rayuwar 'ya'yansu da mutanen al'umman Najeriya baki ɗaya, ba domin kansu ba. Domin idan na ce domin kanka ne, a yanzu buƙata za ta iya zuwan maka ka ce za ka saida Pi, which Pi kuma kuɗi ne. Idan da yawa ba su san mahimmancin Pi ba, da mutane dubunnai sun rasa Pi ɗinsu sakamakon halin rayuwa da ake ciki a yanzu. Amma idan ka yi haƙuri, ka tabbatar da cewa eh, wannan kuɗi ne kamar yadda ka tabbatar da ingancinsa kuma mentoci suke sanarwa, to ka riƙe wannan Pi ɗin nan. Pi ɗaya da kake so ka saida a ₦1,500 zuwa 2,000, a nan gaba wallahi a miliyan 1 ma ba za ka yarda ka saida ba. A nan gaba kaɗan, a yanzu ma haka masu tsananin son su ga sun rasa mutane da Pi ɗinsu sukan iya cewa za su ansa Pi duk ƙwaya ɗaya a 150,000. Saboda su ɗin, ka yi tunani mana, kai wa'inda kake saida musu ɗin, su me suke yi da shi? Tambayan da za ka yi musu, duk wanda ya zo ya ce saida min da Pi ɗinka, kar ka ɗauke shi a matsayin masoyinka. Ni na faɗa, duk wanda zai ce saida min da Pi ɗinka, to wallahi na ɗauke shi tamkar wanda bai son ci gaba ta ne. A yanda ni na ɗauki Pi kuma na san muhimmancin Pi, duk wanda ya kalli tsabar ido na ya ce saida min da Pi ɗinki, to tabbas fa na sa shi a sahun mutanen da ba su son ci gaba na ne. Ba ma ni ba, Nigerian baki ɗaya. Nigerian baki ɗaya. A yanda na tabbatar da ingancin, to ka siya, kai me za ka yi da shi? Zai ce ajiyewa zai yi. To kenan ya siya ya ajiye, yana da shi tabbaci da yaƙinin cewa nan gaba za ta zama abin da kai a matsayin ka kai da zaka saida baka wannan ba. So ni shawaran da zan ba da, dan Allah ka riƙe Pi ɗinka.
Mun gode ƙwarai da Dr. Mira. A'a, mun gode, saboda yanayin lokaci ne, bari mu je ga shi ambassador. Na'am,
Okay, to dama zan ma sauka ne. Ina wani ɗan uzuri.
To shikenan, mun gode, kina iya sauka. Na'am, ambassador.
Na'am.
Wani shawara kake da shi a ƙarshe saboda yanayin lokaci?
Daga ƙarshe dai, ina kira ga ilahirin mutanen da suke cikin system already na Pi su ƙara haƙuri, Su riƙe abinsu da mahimmanci, kuma su tabbatar da ba su bi masu neman tara Pi kai tsaye anyhow ba, saboda ta nan ne ake mamayan mutane da ka danna link har a ga details ɗinka, a accessing account ɗinka, a kwashe maka Pi, mutum ya dawo yana da ya sani. Saboda Pi duk wani tsaro da ya kamata da guidelines ta bayar ta bayar. So mu guji wannan neman bagas ɗin. In mutum yana so ya tara Pi ne da wuri, a system akwai yadda aka tsara. Sai ka yi referring yan uwa da abokan arziki. Cikin referral ana ba da referral bonuses. Kaman ka jawo wani, ka jawo wance, wancan kuma ya jawo wani.
Zakariya, barka da shigowa. Na'am.
Wannan aikin da ka yi yana sa
Na gode.
ƙara maka Pi cikin sauƙi. Sannan another way da zaka samu more Pi shine validator. Zaka iya zama validator. An riga ai maka kai pass KYC, ka zama validator, kana validating mutane, ana baka reward na Pi. Amma a bar shiga links anyhow, nan ne ake ganin wannan ana mamaye mutane. Wanda kuma ba su fara ba, su yi ƙoƙari su tabbatar da koda ba su ɗauki abin gaskiya ba, su dinga mining. Awa sakan bai wuci 15 ba zuwa 30 ka gama mining ka fita. Kai dai ka tara, ko da baka ɗauki da abin da muhimmanci ba. Gobe in ya zo ya zama to ya tabbata gaskiya ne, sai ka gode ma Allah, ka gode ma wanda suka yi encouraging ɗinka ka fara. Kada ka dawo kuma ka zama mutane liability.
Na'am.
Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna iya sallaman ka, amma akwai wani da ya shigo yanzu, Zakariya daga Plateau State. Haka ne? Za mu iya baka koda minti 2 ne.
Eh, haka ne, Zakariya daga Plateau State. Na gaishe mu jama'a, salamu alaikum maza da mata.
Wa alaikum salam.
Ina kwanan mu, tashi lafiya?
Lafiya, lafiya.
To, yayi kyau. So ni yanzu ne na samu na shigo, duk da dai ban gama fahimci abin da ake kan tattaunawa ba. Gaskiya yayi kyau wannan abin da aka buɗe ɗin nan da za na sadarwa akan ranar gizo live. Gaskiya ci gaba ne aka samu a community na Pi. Na gode sosai.
Wato menene ra'ayinka nan gaba, kasancewa ana ganin Pi zai iya zama kuɗi na dindindin, virtual money wanda za a electronic money kenan, wanda za a riƙa amfani da shi a duniya? Me tunaninka akan haka?
Eh, gaskiya tunanina akan haka, gaskiya lokaci ya shi ka san wai rana ba ranan wanka ba ɓoye cibi.
Haka ba shi ba.
So da gasken gaske dole akwai abin da zai zama na dindindin, kuma Pi yana da wani abu ba wanda ba zai yi a ce wani abu ne da za a ɗauko ba. A'a, ita Pi ɗin nan idan ka ɗauki lambanta ɗin, lambanta number ɗaya baya ƙarewa, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Kuma tunda lambanta baya karewa, idan ka converting ɗin lamba, kowane lamba ɗaya da yana nan a cikin strings of number Pi zuwa ABCD, da yake yanzu misali 3145, okay, number A is kaza, number B is kaza. By the time that you converted it, you will realize that zaka gane cewa ba kalma da ɗan adam ya taɓa faɗa a bakin shi a cikin doron duniya wannan ba a ƙarƙashin Pi take ba. Eh, ba suna da aka taɓa kiran mutum wanda babu a cikin lamban Pi ɗin nan. Ba ƙara da za taɓa faruwa a cikin duniya wanda sound ko dabba ne ya yi inda a ce za a rubuta ta da ba wanda ba a cikin Pi ba.
Wannan wani ilimi ne mai
Sai dai ni abin da na ba da gaskiya shine Pi ɗin nan suna da dogon zango, ba lalle ba ne su fara shi immediately da muke expecting. Sai mai haƙuri ne zai kai ga wannan lokaci. Yes, amma idan har baka da haƙuri zaka kalla ka watsar da abun. Idan ka duba shekaran da aka yi Pi da ranan da yanzu muka zo muka fara maganan wai mining Pi, ko ba gaskiya ba, shekarun da aka kirkira Pi ya fi shekarun da muka yi muna mining Pi. Saboda haka ni bana expecting Pi zai zo immediately yanzu yanzu a haka.
Wato za a kai zai kai ƙololuwan da ake tunani kenan ko na amfani da shi, amma dai an dai fara cin gashin shi dai.
Domin Amfani da shi Labuda amfani da shi, sai an yi amfani da shi. Ba wai.
To alhamdulillah. To duk da mun ƙara lokaci, Ambassador, gara da baka sauka ba. Yanzu kana ƙasan Kamaru ne ko? Ambassador.
Tambayar ka
Kaman kana ƙasan Kamaru ne yanzu haka ko?
Ƙwarai, yanzu haka ina ƙasar Kamaru.
Ok, ban sani ba ya kake kamanta amson Pi mu a nan Najeriya da wancan ƙasar? Su wane ne kaga sun fi na'am da shi wannan harka?
Gaskiya da na zo na yi ɗan ƙaramin bincike na gano cewa ashe mu Najeriya mun ma sauran ƙasashe fintinkau, saboda nan da yawa ba su san menene amfanin Pi ɗin ba ko menene shi Pi ɗin karan kansa. Ina ganin mutum ɗaya ne na samu wanda ya ce min ya ga wani ɗan China ya shigo yana tambayan masu Pi, yana bin su yana siya. Ya ce in ya ga ɗan China nan ya sanar da ni in gan shi. Sannan na zo wucewa wajen wata kasuwa, na ga shago an saka banner na Pi guda guda ɗaya. Na so in tsaya, ban samu tsayawa ba, na ce zan samu time in je saboda na yi bincike na musamman. To, halin da ake ciki gaskiya, Kamaru mutane da yawa ba su san game da Pi ba, amma akwai 'yan tsiraru da suke yi daidai gwargwado. Sai dai Najeriya shakundum ce gaskiya.
Shi yasa ake ce ma Najeriya Giant of Africa.
Masha Allah, gaskiya ne.
Akwai tambayar da zan muku na ƙarshe kafin mu karkare shirin. Amma akwai Mashkur, na san kai baka yarda da Pi ba kwata-kwata, amma kuma duk abokanka mafi yawanci suna Pi. To, na ga saƙonka, alhamdulillah. Akwai Shamsu Salisu Keti, kace alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai Jibrin Yahaya, kace assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Don Allah ina tambaya kamar haka: menene bambancin tsakanin Pi ɗin da ke cikin Pi wallet da kuma Pi ɗin da ke cikin exchanger? Ina jin Abubakar ya yi bayani dangane da wannan, ko da yake Akawal kuma ya zo ya sake wani bayani a Jibrin Yahaya, amma maybe a lokaci na gaba za mu yi tattauna a kai in Allah ya so ya yarda. A tambayan dama da nake so yi ya shafi wannan group ɗin da kuke ciki na Salinga TV Pi Community. Zakariya, me zaka ce dangane da shi wannan shigowanka cikin community na Salinga TV Pi ɗin nan?
Eh to, ni gaskiya number one, Pi da ana kallon shi tun ranar farko bana harkan crypto, bana harkan currency, bana harkan any digital abubuwa online, ko ba gaskiya ba? Amma daga ran da na kalla Salinga, na ɗan ji jawabansa kaɗan kaɗan kaɗan, sama sama, ba jawaban tana zuwa ko da yaushe, nakan share ne kawai. To amma sai an fara jawaban da wani abun da ya ɗan taɓa kunne na, shine sai na ce to gaskiya wannan tafiyan mutumin nan akwai haske, bari in je in ci gaba da ganin hasken, yaya iyakar haskensa. Saboda ita rayuwa, idan ba ka zo kusa da mutum ba, ba za ka san ya rayuwarsa yake, yaya transparency shi yake ba, ko ba gaskiya ba? So shine sai na zo. So kuma ita Pi ɗin, ran da aka nuna mini ita, na ji sunan kawai, dan ni I'm a mathematical student. So sai na ji na ce wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. Ina gaya ma yaro ɗin, na ce mishi wannan Pi da kana gani ba ƙaramin abu ne. Kai, shi wanda ya introducing ɗina zuwa Pi, na zo na yi mining Pi na fi shi.
To.
Yes, saboda ni na san menene Pi is not a joking matter, it's just that ban gane level da gravity da Pi yana da shi ba sai da na shigo cikin Salinga. Shine sai na ci gaba da yin mining ɗina very serious. Yes. Sa'annan Yawwa, to shikenan.
Mun gode. To, mun gode ƙwarai da gaske. Saboda yanayin lokaci. Kai ma irin tambayan da na yi ma Zakariya nake so kai ma zan maka. Kana cikin community na Salinga TV Pi. Me zaka ce dangane da wannan community ɗin, ambassador?
Masha Allah, ai na ɗaya dai dole na fara yi maka godiya saboda shi Allah ba a haɗa shi da kowa, shine number one. Amma al'amuran yau da kullum, maganan Pi, duk ranar da zan tashi daga bacci na tuna Pi, dole sai na tuna da President Salisu Umar Salinga, ba wai dan kana nan ba, amma saboda ita gaskiya gaskiya ce, ko ban faɗa ba wasu za su faɗa. Saboda ni karan kaina a taƙaice, in yau za a ce a zo a baje koli, za a fitar da ciyaman ciyamomi na association na Pi na Najeriya gaba ɗaya, in baka yi na ɗaya ba to zai wuya, zai ma wuya a ce baka yi na ɗaya ba.
Saboda na na san
To ai to ai mu ba ma koyar da mutane fa, sai dai encouraging ɗinsu kawai muke yi. Ba mu san komai akai ba. Mu dai sai dai mu ba da shawara mu ce a riƙe abu.
Abu da nake nufi a taƙaice, ranka daɗe, ba wai koyarwan ba ko encouraging. Ina maganan ita tubalin Pi, a ce an hassasa wani group na Pi ko a fili ko a WhatsApp ko a ina yake, ban ga wanda yake da manufa ko manufofi na cigaban al'umma ba, a gudu tare a tsira tare, kamar Salinga. Saboda na san waɗanda suke a kudu group groups, na san waɗanda suke a arewa. Za ka ga mostly ana maganan Pi ɗin ne zallan shi da kuma yanda za a yi ku riƙe kada ku siyar da sauransu. Amma ita kuma Salinga sai ta zo da salon da duk abin da wa'incan suke da shi, Salinga na da shi, har ta wuce su. In sun kai 50%, Salinga ta wuce 100%. So dole na ma Salinga godiya, kuma na ce ba zan taɓa mantawa da alkhairin da na samu ba da fa'idodin da nake samu a kan Salinga TV. Kawai in zauna ina sauraron ka a media ko a gidan wannan sadarwa yana ƙara min ƙarfin gwiwan cewa fa har gobe fa akwai waɗanda suka yarda da abin da muka yarda da shi. Saboda haka kan mu yi ƙasa a gwiwa, kuma wannan makaranta ce mai zaman kanta. So ni ina ganin Salinga a matsayin kamar wata university ne na musamman na Web3 cryptocurrency, ba Pi kadai, saboda shi Web3 din era ne wanda ake sa ran za mu shiga nan ba da daɗewa ba, amma sai mun yi haƙuri, mun ba abin daki daki, kuma mun shirya. Menene shirin? Shirin shine ka tanadi kalasumai da kayan aiki. Number one shine ka tabbatar da kana bibiya kuma kana mining Pi din, kana tarawa da sauransu. Allah ya mana mu.
Ambassador, mun gode ƙwarai da gaske. Muna da group na Salinga TV Pi Community a nan, kasan muna da shi a Algeria, muna da shi a Libya, muna da shi a Kamaru, muna da shi duka dai a wayannan ƙasashe da suke kusa da mu. So zan duba 'yan Najeriya da suke zaune a Kamaru da kuma su kansu 'yan Kamaru ɗin, muna da group ɗinsu. Zan tura maka da nambobin wayansu daga ciki. Kila a garin da kake ba za ka rasa member ɗinmu na Salinga TV ba, don ba mamaki daga baya ya zo ya ga wannan program ɗin ya ce, "Ah, ya aka yi har ka shigo ƙasar su baka neme su ba?" So insha Allah rabbi zan turo maka lambobin mutum biyu zuwa uku, 'yan Najeriya da suke Kamaru da kuma su kansu 'yan Kamaru da suke community ɗinmu, insha Allah rabbi. A kila in aka dace kuna kusa ne, sai a yi zumunci.
Ba damuwa, ina godiya matuƙa. Ina Duwala kuma insha Allah in suna kusa da ni zan yi ƙoƙari in je in kai ziyara.
To Alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Allah ya bar.
To mun gode ƙwarai da gaske. A Zakariya, mun gode da ka samu daman shiga. Kai ma ambassador, mun gode da ka samu daman shiga. Da kuma Dr. Mira da ita ma ta shigo amma ta ba da nata gudunmuwa saboda uzurori ta sauka, da kuma ɗimbin dubatan mutane da suka hau online. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Akwai saƙonni da yawa da wanda suka yi liking da waye waye. Yahuza ma cewa kai duk wanda ya kuskura bai yi mining ɗin Pi ba, nan gaba sai ya yi kuka. To Allah shi kyauta, kada Allah ya sa a lokacin su gane yaya lamarin yake kuma abin da sauransu. Muna godiya ƙwarai ga ainihin injiniya ɗinmu Abdulrashid Rabiu Rigasa, wanda shi ya haɗa mu tare da ku muka kalli juna kai tsaye. Ni Salisu Umar da na shirya gabatar nake cewa a kasance tare da mu zuwa anjima. Ina kyautata su bayan la'asar akwai Talban Pi ya shigo Kaduna a wurin ƙaddamar da ainihin wani investment da za a yi ƙarƙashin Adamu Jaja da shi kanshi Talban Pi ɗin. Akwai wani investment da ake ƙoƙarin ake an ma riga ma an ƙirƙiro, to yanzu ƙaddamarwa ne yau ɗin nan za su yi a nan Kaduna. Yanzu haka ma suna nan a gurin. Ɗazun kun lura Adamu Jaja ya kira inda yake gaya min cewa ga inda suke a nan kusa da Murtala Square. In Allah ya yarda, Salinga TV za mu yi ƙoƙari mu leƙa gurin mu ga me ake yi, sannan mu kawo muku ainihin rahoto in Allah ya so yarda. Da fata Allah shi taimake mu. A kasance tare da mu zuwa anjima, akwai yiwuwa za mu sake dawowa mu yi program kai tsaye da shi Adamu Jajan da kuma Talban Pi, insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.